Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau za mu fara kawo muku wannan littafin da muka daɗe muna gaya muku, wato Najib. Najib littafi ne da ya haɗa abubuwa kamar haka: soyayya, ƙiyayya, yaudara, munafunci, makirci, kai da sauransu. Wannan littafi wallafar Maryam Alhassan ɗan iya ce, marubuciyar Bariki na Fito. Kamar yadda muka gaya muku za mu kawo muku, yau ne za mu fara karanta wannan littafi. Bismillahirrahmanirrahim. A can birnin London Airport, wani jirgi ne mai cin mutane 500 ya sauka a airport, inda mutane suka fara fitowa, yayin da masu taronsu suke tsaye suna jiransu. Haka har suka gama fita daga cikin jirgin. Wani guy ne fari mai cikar zati, ga kyau ga kwarjini, ya fito daga cikin jirgin sanye da farin kaya, wanda zai baka tabbacin cewa shi pilot ne, wato mai tuƙin jirgi. Miƙa ya yi tare da kallon gefen shi, inda ya fara tafiya lokaci ɗaya. Wani ɗaki ya nufa, inda nan ne aka tanadar ma matuƙa jirgi in sun zo za su dinga hutawa. Ɗakuna ne a jere sun kai guda 10. Shiga ya yi, yana shiga ya yi toilet. Jim kaɗan sai gashi ya fito, alaman ya yi wanka, yana goge kanshi da towel. Wayan shi ne ya fara ruri, ɗauka ya yi ya ga Monica. Ɗan tsaki ya ja tare da danna wayar ya ce, "Na zo, just coming." Yana faɗin haka ya kashe wayan ba tare da ya ji mai za ta faɗa mishi ba. Ko minti 30 da gama wayan bai yi ba aka fara mishi ƙwanƙwasa ƙofa. Daga shi sai boxers a jikin shi, babu ko riga. Haka ya tashi ya buɗe ƙofar. Ganin Monica ce ya sa ya ƙura mata ido, ganin irin shigar da ta yi, wanda gaba ɗaya half naked ne. Ɗan tsaki ya yi, domin duk da Monica tana biya mishi buƙata, baya son tana irin wannan dressing ɗin, don yana da kishi. Uwa uba ba zai so ramin da ya shiga ba wani ya shiga. Shi kaf 'yan matan shi sun san halin shi, shi zai iya yin komai a gabanki amma ke baki isa ki yi ba, domin ya sha faɗa mishi mata bai ɗauke su bakin komai ba face abun hutawa. Sannan tunda yana da kuɗi zai iya harka da kowace mace ba tare da damuwa ba, sai ya sa har yau ya kasa aure, tunda yana samun abin da namiji auren ke samu a cewar shi. Hugging ɗin shi Monica ta yi, wanda ya sa dole ya dawo daga duniyar tunanin da ya afka. Ɗan ture ta ya yi tare da faɗin, "Just go away, ki tafi kawai." Tsayawa ta yi sororo tana kallon shi, cikin harshen Turanci wanda bata iya faɗin sunan shi sosai ba, ta ce, "Najib, what happened? Me yake faruwa?" Kallonta ya yi, shi ma cikin harshen Turanci yake mata magana ya ce, "Na ce ki tafi." Sanin halin shi sarai ya sa ta juya, domin ta san ko ta fi ƙuda naci, tunda ya ce mata ta tafi da gaske yake yi. Komai za ta yi ba zai saurare ta ba. Ta yi nisa sosai ta tsaya tana tunanin, lokaci ɗaya ta kalli dressing ɗinta, kai ta dafe alaman ta kwafsa. Shi ko rufe ƙofar shi ya yi domin bacci yake ji sosai. Dama ya so ta yi massaging ɗin shi ne, but ta ɓata mishi rai, dole ya kwanta. Bai daɗe ba bacci ya yi gaba da shi. Waye wannan guy ɗin? Ku biyo ni nan gaba kaɗan za ku ji ko waye shi. A can ƙasa Najeriya kuwa, tafiya take tana sauri, daga ganin alama tana cikin farin ciki sosai, domin kallo ɗaya za ka mata ka gane irin farin cikin da take ciki. Wani gida ta shiga cikin sauri, a tsakar gida ta iske umminta da kakarta wacce take kira da Granny. Ta ce, "Ummi, Ummi," ko sallama ba ta yi ba. Ta ce, "Ummi, kalla na ci JAMB."
Na ci JAMB ɗina, na samu 198, 198, wayyo daɗi, na ci JAMB, Ummi tana buga tsalle tana murna. Granny ta ce, "Dalla rufa min baki, kin shigo ko sallama babu kina wani faɗin kin ci Janus ne ko me kike faɗa oho." Dariya Ibtisam ta saki tare da faɗin, "Ba Janus ba ne, JAMB na ce." Granny ta taɓe baki tare da faɗin, "Ko ma dai meye ne? Ni ba na son wannan karatun naki, shi ma Umar ɗin na rasa mai yasa yake biye miki, in banda iya shege a ce yarinya ta kai shekara 17 a ce tana gida har yanzu ba a maganan aure sai wani karatu." Ta ƙarasa maganan tare da tsuke baki. Ita dai Ummi bata ce musu komai ba don inda sabo ta saba. Sannan yanzu in ta tofa wani abu, in dai Granny ce da Ibtisam, ba a shiga tsakaninsu. Ibtisam ta ce, "Gaskiya Granny ki daina min irin haka, yanzu na samu da ƙyar Abba ya yarda, amma kina son rusa min komai. Shi auren da ba lokaci ba ne?" Rungumo Granny ɗin ta yi sannan ta ci gaba da faɗin, "Kin ga ina gama karatu sai aure nan da shekara 4." Granny ta ce, "Shekara 4?" Kuka ta saki tana faɗin, "Wallahi ba zai yiwu ba, har sai kin ƙara shekara 4 a gida. Yanzu kina shekara 17, sai kin kai shekara 21 sannan za ki aure, sai kin gama tsofewa a gida. Bari Umar ɗin ya zo, shi ke ɗaure miki gindi." Ibtisam ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, gaskiya Granny kina son samun hawan jini." Granny tana ɗan share ƙwallarta tana faɗin, "Ai ni kin sa min, yanzu a ce aure sai nan da shekara 4, in na mutu ban ga aurenki ba fa. Shi ma gashi wannan shegen miskilin ya ƙi aure, shikenan jikoki nawa ga 'ya'yana amma sam sun ƙi aure, amma na san maganinku da ke har shi wallahi." Ibtisam tashi ta yi domin jin an kira Miskili ta san wa Granny ke nufi, domin a duniya babu wanda ta sani sai shi, don ita ta tsani mutum mai girman kai. Ummi dai bata tanka musu ba, wani abun ma in suka yi dariya suke bata. Granny ma na matuƙar son Ibtisam domin sunanta aka saka mata, Amina. Kuma wannan faɗan da Granny take ta yi, ko da ta yi ma mahaifin Ibtisam magana ya hana ta, tana ganin Ibtisam ta fara kuka da fushi za ta ce a barta, domin ba ta son ganin jikar tata kuma takwararta cikin damuwa ko kaɗan. Ibtisam abinci ta fara ci tana faɗin, "Yanzu idan na zama wata babba a gwamnati, in na gama karatu, ai sai kin fi kowa jin daɗi." Granny tsuke baki ta yi tana faɗin, "Ke dai kika sani, aure dai shine darajar 'ya mace." Ummi ta ce, "Ni maza ki gama cin abinci ki je ki min kasuwa." Granny ta kalli Ummi ta ce, "Yanzu da tsohon ranan nan za ki aika ta kasuwa? Ki bari rana ta faɗi mana." Ummi ta ce, "Ai gwara ta je ta dawo da wuri, kar mu daren girki." Granny ta ce, "Ko ma dai miye, sai rana ta faɗi. Yanzu in ta fita cikin rana ta kwaso ciwon kai, ai baki da asara." Jin haka ya sa Ummi ta tsuke bakinta tare da yin shiru, domin ta san halin Granny sarai in dai akan Ibtisam ne. Bayan Ibtisam ta kammala cin abinci, ta tashi ta nufi Ummi tare da faɗin, "Me zan siyo miki?" Kafin Ummi ta yi magana, caraf Granny ta amshe da faɗin, "Oh, ina cewa ki bari rana ya faɗi kina faɗin me zaki siyo ko? Wallahi idan kika dawo kina kanki na ciwo, ko kallon ki ban yi." Ibtisam ta ce, "Dama zan ce miki kaina na ciwo ne? Ko na faɗa ai ba cire min zaki ba." Granny ta ce, "To shikenan, ke kika sani," tare da tashi tana faɗin, "Bari in raka ki in wasa ƙafa." Da sauri Ibtisam ta ce, "Babu inda zaki bi ni, wajen da zani cikin minti 30 in dawo, in na je da ke ai sai na yi awa 3, gwara ma ki zauna a gida." To.
Jama'a, kuna dai jin yadda ta kaya a birnin London, inda wannan saurayin kyakkyawa wanda muke muku bayani dangane da shi akan yana zaune ne a can kuma a matsayin pilot. Sannan kuma a nan gida Najeriya kun ji inda ta kaya da wata budurwa mai suna Ibtisam da kakarta da kuma mahaifiyarta. Ya za a ƙare? Ku biyo mu a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku ji ci gaban wannan shiri. Taku a kullum autar soyayya, kada ku manta ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Inda wannan littafi wallafar Maryam Alhassan Obam ɗan iya ce. Bisalam, ku tara gobe.